Assalamu alaikum. Daga cikin wannan ciwuwuka da yake samuwa ga waɗanda ba su yi aure da wuri ba ko suka kwana biyu, farko akwai ga 'ya'ya mata, akwai ciwon da ake kiran shi fibroid. Wani ciwo ne, growth ne a cikin mahaifa da yake kaman tsiro, yakan girma, wanda har likitoci sukan shawarwarin a bada a zuwa a yanke shi. So wannan yana ɗaya daga cikin manyan ciwuwuka da aka sani wanda suke damun 'ya'ya mata idan ba su yi aure ba. Wannan shi kuma ciwon da muke magana, har yanzu ba a faɗo sunan shi ba, saboda shi ciwo ne mai kama da ciwuwuka da dama, domin ciwon nan yana haɗuwa da damuwa da kuma sha'awa, sai ya zo sai ya rikita ƙwaƙwalwa, sannan ya rikita zuciya. Sannan mafi aksari dukkanin waɗanda suke samun wannan matsalar, hasali ma yawanci shaidanu sukan zo su aure su, saboda irin wannan miyagun tunanin da mugayen mafarkai da kuma masu amfani wajen gamsar da kansu, kuma buƙatar ba za ta biya ba, wayyazu billah, wanda mun yi bayanai a baya a kansu, musamman a ɓangaren masu istimna'i da sauransu. So don haka ina fargar da mu cewa akwai wani ciwo wanda ya tunkaro marasa aure, musamman a wannan lokaci, saboda daga cimarmu, abincinmu, mace ce ba ta da aure za ta zo ta ci duk abin da ke haɗa wa mace ni'ima ko kuma su ya sanya sha'awa, ko ɗa namiji, wanda tana sani ko ba ta sani. Wata ma duk abin da masu aure ko ƙawayenta suke yi sai ta yi blending, ƙarshe sai sha'awa ta tashi har ta haye mata kai, ta sabbaba mata ciwo, ta sabbaba mata ciwon baya mai tsanani, ciwon mara, har ya zo ya producing ɗin wannan growth a cikin, kaman a ce tsiron da yake fitowa a cikin mahaifa ko wani abu makamancin haka. To ku kiyaye abincinku da ya kamata ku dukkanin abincin da yau kika ci, in dai baki da aure, kika ji a dare sha'awa ta yi miki tsanani sosai, to gobe sai ki kiyaye shi. Ba za mu ce ga wannan ga wannan, saboda kowa da irin abincin da ke ƙara masa, saboda system ɗinmu daban ne. Ba za a ce, amma akwai common gama gari da aka sani: yawan shan madara, su cin kwakwa da dabino da sauransu, waɗanda shan ruwan kankana ko blending ɗin fruit da suke ƙara ni'ima, suke ƙara sha'awa. Wannan gama gari ne, amma akwai certain abinci da kowa da irin abincin da yake amfani da su. So za ku je mu a karo na gaba insha Allahu da mafita da kuma magunguna akan wannan. Idan kuna buƙatan ƙarin bayani akan wannan matsalolin, ku tuntuɓe mu ta kan namban mu. Gashi Dr. Malam.